Na yi bincike na gano dalilin da yasa Fulani suka fi yawa a cikin 'yan siyasan ƙasar nan. Hakan ya samo asali ne shekara 104 da suka wuce. A 1921 Turawan mulkin mallaka suka gina kwalejin Katsina, wanda ita ce mafari. A lokacin Fulani suka ɗibi ɗiyansu suka kai makarantun, saɓanin Hausawa. An ci gaba da karatu daga lokacin kafin aka zo aka nemi 'yancin kai. Bayan an sami 'yancin kai, wa za a miƙa ma ragaman jagorancin ƙasa ta yankin Arewa wanda suka fi ilimi? Da dama an samu cewa Fulani sun fi yawa a waɗanda suke da ilimi a wannan lokaci. To in ma ba ku yadda Fulani lokacin sun fi ku neman ilimi ba, to yanzu ai ta tabbata mana ta kowace fuska in ka duba za ka ga Fulanin sun yi zarra a ilimin addini. Me ya ja ma Hausawa? Kawai nema ne da basu yi ba, ba wani ruwa aka jika aka ba ma Fulanin suka sha ba, ba wani taimakon su aka yi ba. Duk in ka nema ilimi sai Allah ya baka. To yanzu duk mu cire maganan kabilanci mu koma kan gundarin ƙasa. Bari ku ji takaitaccen abin da ya faru a shekara 200 a ƙasar nan. Dan Fodiyo ya zo ya samu sarakunan Hausa suna ta zalunci, suna ta ƙaƙaba mutane haraji da sauransu. Allah ya karya gwamnatinsu ya ba ma Fulani. Fulani sun shekara 100 suna mulki a ƙaramin ɗan Fodiyo, daga baya su ma suka fanɗare, suka kama zalunci da kama karya. Daga nan su ma Allah sai ya zo canja su da Turawan mulkin mallaka. Turawan mulkin mallaka suka jagorance mu kusan na shekara 50. Daga nan su ma zaluncin su ya bayyana, sai Allah ya karya su da 'yan siyasa. Bayan an dawo demokuraɗiyya da mulkin sojoji, duk wanda ya matsa ma bayan Allah sai Allah ya karya shi a cikin su. Haka suka dingin ɗiban guga, sojoji su yi, 'yan demokuraɗiyya su yi. Me nake son in faɗa muku a nan shine ku duba makoman jikokin ɗan Fodiyo wanda aka bar masarauta. Yau ciyaman ɗin local government zai iya sauke sarkin musulmi. Wani kaskanci ya wuce wannan? Lallai Ibn Taymiyyah ya ce Allah yana tsayar da gwamnati mai adalci ko da ba ta musulmi bane, kuma Allah baya tsaye da gwamnati mai zalunci ko da ta musulmi ne. To mu dawo kan 'yan siyasar mu na yanzu. Ba haraji ake son an san mana ba, kuɗin mu ake son a zaftara. Wai idan ka ci riba da ta kai miliyan 1 za a zaftari kuɗin ka har naira 150,000. To ni ɗin nan da kuke gani a wannan shekarar na 2026, a ji a duba statement ɗina a gani, idan gwamnatin ƙasar nan bata ci haraji na da ya kai naira 150,000 ba, ni na yadda a kama ni. Ba haraji ake son an san mana ba, kuɗin mu ake son a zaftara. Haraji ya daɗe ana zaftare mana shi. Stamp duty a rana a ba a ci kuɗi na bane a ci min 500. Duk 10,000 in ya shiga account ɗinka sai an ci ma naira 50. Ga VAT ɗin kira. Da 200 muke siyan datan Airtel na wata, yanzu 900, ya ninninka. Wannan ba haraji bane? Ga VAT ɗin banki, ga stamp duty, waɗannan duk ba haraji bane? Yanzu duk kuɗin nan da ake cirewa, a zo a gaya mana me aka da shi shekara 2 da suka wuce. Sannan kuma yanzu a zo a ƙara daɗawa, a daɗa akan na da. Ba mu san abin da aka ne da ba, yanzu a zo a ƙara na gaba. Ina shelanta muku da cewa wannan sunnar Allah ce. Duk shugabancin da ya matsa ma na ƙasa, wallahi sai Allah ya kifar da shi. Mu idan Allah ya bamu dama, duka jagororin zamu sauya, ba wata magana wata kabila. Idan kabila ne, me yasa ba mu ganin Hausawan suna tashi a majalisa su doke doke akan wani haƙƙin talaka? Duk ɗaya ne, ba wani bambanci. In kuma yau aka samu wani gwarzon Bahaushe a cikin majalisa wanda zai riƙa tashi ya riƙa yin magana domin talaka, to a zo a gaya mana, mu nan zamu taru a tallata shi. Ba ruwanmu da wani kabilanci, mu mai son mu shine namu, yayi aiki kuma a gani a ƙasa, ya fito da haƙoƙin talakoki da aka bashi ya raba. To wallahi ya sani da mu za a haɗa kai a tallata shi, in gwamna yake nema, in kuma shugaban ƙasa. Yawa kuma ya zama gogagge a ilimin duniya da ilimin zamani. Amma yanzu waɗanda suke cewa a sauya gwamnatin Fulani da na Hausawa, ko da ba ma gujan Bahaushe za a sa mai bautan wuta, to Allah ya kiyaye mu kuma na adalci kenan. Yanzu ku duba ku gani duk lalacewan Turawa da suka tashi ɗaukan masu ilimi suka ɗauka suka ɗaura mana a jagorori. To amma ku kuna cewa wai Bahaushe ko da ba magujan mai bautan wuta ne, ce wai shi za a ɗauko a ce mai gurbin shugabanninmu. To ai an yi ba ai ba kenan.